بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake nan kusa da gidan rediyon Express a kan titin Lamido Kristan a nan birnin jihar Kano. A yammacin Asabar 4 ga watan Ramadan, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan biyu 2026 miladiya. Muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake ƙara ba mu lokaci da dama domin tunatar da kayanmu a cikin littafin Allah Tabaraka wa Ta'ala. A cikin wannan wata mai alfarma mai albarka, watan da Allah yake gafarta wa bayinsa, watan da Allah ya sanya shi ya zamanto wato ɗaya tamkar ya dubu, wanda har a cikinsa Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana aka saukar da Alƙur'ani, kuma a cikinsa akwai wani dare wanda mafi alkhairi mafi albarka daga darare dubu na watanni dubu. Saboda haka yana da kyau mu ribaci wannan wata mai albarka, kada mu bar wannan wata ya zo ya tafi ba tare da mun ribace shi ba, da ayyuka na alkhairi da ayyuka na kirki. Saboda haka yana da kyau a ce mun ribaci wannan wata mai albarka. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya shiryar da mu dukkanin alkhairan da suke cikin wannan wata mai albarka. A jiya mun tsaya akan ayata inda ayata qad kana lakum ayatun, aran ma zai maimaita mana ita insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين. والله يؤيد بنصره من يشاء. إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana, idan muka ɗauko abin da malamai suka faɗa a cikin asbabun nuzul na wannan aya, cewar ta sauka ne ga sha'anin Yahudawa wanda suke faɗan maganganu na rashin kyautawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan biyo abin da ya faru a yaƙin Badar. A yaƙin Badar abin da ya faru shine lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka gwabza yaƙin Badar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci nasara, wanda a cikin watan Ramadana ne ranar Juma'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa su 313 suka fuskanci kafirai mutum 900 da wani abu, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma ya nasartar da muminai. Lokacin da za a fara yaƙin, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a, ya daga hannunsa ya roki Allah, Allah ya amsa masa, har aka samu alamomi wanda suke nuna mustajaba ce a wannan lokaci, wanda malamai sukan sanya irin wannan alamomi daga cikin alamomin lokacin da ake karɓa addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyidi Abubakarin da sauran sahabbai, lokacin da aka zo za a fara yaƙi, sai manzon Allah bisa al'adar yaƙi akan turo wasu wanda za a fara gwabza yaƙi da su, wanda za a fara fito na fito. Sai manzon Allah ya tura sahabbai guda uku wanda suke asalinsu 'yan Madina ne. Su ma suka turo mutum uku wanda ainihin 'yan garin Makka, Ƙurashawa. Sai suka ce wa waɗannan wanda manzo Allah ya turo su ɗin su waye su? Su ba abin da ya gama su da su, ba da su suke ba, da su za su yaƙi ba. Suka ce shi Muhammadin ya turo 'yan uwansa mana in gaskiya yake bi. Sallallahu alaihi wasallama ya ce Aliyu bin Abi Talib fita, Hamzata ɗan Abdul Muttalib fita. Ya tura mutum uku ya ce su fita zuwa ga wato ainihin kafirai, wanda dukkansu kuma jinin manzan Allah ne. Idan ka ɗauka Aliyu bin Abi Talib Ƙanin manzon Allah ne, ɗan baffansa ne. Haka shi kansa Hamza baffan manzon Allah ne. Da ɗayan da na mance sunansa shi ma ya fito, ɗan uwa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suka fito aka gwabza yaƙi. Sayyidina Aliyu kowa ya san shi zaki ne, ya kashe abokin karawarsa. Hamza ma ya kashe abokin karawarsa. Ɗayan kuma suka yi wato ainihin mutuwar ragas da abokin karawarsa. Daga nan kuma aka fara yaƙi. Allah ya turo mala'iku suka taimaka wa manzon Allah da sahabbansa. Ga azumi ane, ga azumi ane, ga tsananin rana, ga tsananin sahara, duk da an ɗan sami yayyafi daban iska a lokacin. Amma a haka manzon Allah da sahabbansa suka fuskanci kafirai, wanda duk waɗannan 'yan Badar ɗin Allah ya musu bishara, ya ce ko su bi shi ko su saba masa bayan yaƙin Badar ya gafarta musu har abada. Ko sun bi shi ko sun saba masa, kai da za a samu wanda zai saba masa ma ya daina bin addinin Allah, Allah ya gafarta masa, balle ba za a samu ba, ba a samu ɗin ba. Saboda wannan ƙoƙari da suka yi, gashi musuluncin bai daɗe ba. Kai yanzu idan kai ne aka ce ga wani abu za ka ce kai kuɗi na ba zai ƙare, ko kuma kai lafiya ta fa nake ji, amma su ba su kalli wannan ba, tare da ba su daɗe a musuluncin ba, suka ce a gwabza. Aka gwabza, da yake abin na Allah ne sai nasartar da su akan mushrikan Makka. To wannan sai ba wa su Yahudawan Banu Kainaka da Banu Quraiza da Nasara Najran, sai ba su kuri da cika baki na cewar wai manzon Allah ya bar gani yayi nasara akan waɗannan waɗanda suke musulmai, ai mushrikai, ya bar gani yayi nasara. Wai dama can Larabawan Makka ai ba san yaƙi ba. Eh, kuma haka ne, ba san yaƙi ba, saboda su jahilai ne a harka abin da ya shafi irin wannan. Su abin da suka sani kasuwanci kawai, saye da siyarwa, su ɗiba daga nan su kai wani garin, daga wani garin su ɗebo su kai wani garin. Ko li'ilafi Quraish ilafihim rihlata shita'i wasayf falyabudu rabb hadha albayt. Idan lokacin sanyi ne, sun san inda za su je su saro kaya a wannan lokacin. Idan zafi ne, sun san inda za su tafi su saro kaya su kai nasu a wannan lokacin. Allah ya amintar da su daga tsoro, saboda da sun zo wucewa ta wani gari ba a isa a taba su ba. Za a ce kai waɗannan mutanen ne waɗanda Allah ya halakar da rundunar Abrahata da suka je taɓa ɗakin. To saboda hakan aka taɓa su abin tsoro ne, kar a taɓa su. Sai su wuce lafiya lau. Allah ya amintar da su daga dukkanin tsoro, ya amintar da su daga yunwa, ya amintar da su daga rashin lafiya. Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya. To kuma da addinin sai zo sai suka ƙi saboda butulci irin na ɗan adam. To wannan su Yahudawa sai suke ganin wai karansu ya kai tsaiko, za su iya tunkarar manzan Allah. To sai Allah ya ce to a gaya musu, idan har suna ganin wai saboda yawa ne jama'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da jama'ar wato su mushrikai da aka haɗu guda biyu suka gwabza yaƙi, saboda Allah su musulmai, su kuma kafirai saboda son zuciyarsu, tare da cewar musulmai ba su da yawan, shine ya raunahum mislaihim ra'ayil ayn, suna ganin cewar yawan su bai kai ba. Su musulmai sai suka yi amfani da cewar wannan yawan na kafirai na banza ne, idan muka gwabza da su za mu yi nasara. Su kuma kafirai sai aka sanya musu ru'uba a zuciyarsu, tsoro, sai suke ganin kai waɗannan fa ai tuni ma za mu yi musu kwanton ɓauna ɗaya. Ka san idan kana raina mutum sai kai lako-lako, shi kuma sai ya gama da kai. To su ma sai suka yi haka, an fara fafatawa kawai sai musulmai suka yi galaba a kansu, kamar yadda Allah ya gaya mana kan min fi'atun ko da yawa daga kaɗan daga cikin jama'a suke nasara akan jama'a wanda suke masu yawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace, Allah ya ba mu nasara a dukkanin sha'anoninmu. Saboda haka wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana, kuma ta zamanto wato ainihin a nuni ga musulmai, nuni ga kuma kafirai. Allah ya sa mu dace. Eh, na'am.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والكيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
To idan ka ɗauki dukkanin abin da ya biyo baya na zancen su kafirai da tarin dukiyarsu da yawan abin da suka tara, suna ganin karansu ya kai tsaiko, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana gabaki ɗayan ma rayuwar gatana. Ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati, haƙiƙa an ƙawata wa mutane halittu sha'awa-sha'awe, san sha'awa, minan nisa'i, daga mata, an ƙawata wa ɗan adam son mata, son mace, walbanina, da son ‘ya'ya, wal qanatiril muqantarati min az-zahabi wal fiddati, an ƙawata wa ɗan adam son dukiya, son kuɗi. Ɗan adam yana da masifar son kuɗi, musamman yaro, musamman tsoho, sun fi kowa son kuɗi, amma dai wanda suka fi aiki da kuɗin kuma shine matashi. Amma dai wanda aka fi sanya wa son kuɗi shine yaro da kuma tsoho da mace. Wannan sun fi kowa son kuɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to amma dai a dukkanin halitta na mutum an sanya musu son abin da yake mina zahabi, na zinare, wal fiddati, da azurfa, wal khailil musawwamati, da dawakai ababan kiwo, dawakai ingarmomi wanda ake hawa a yaƙi saboda Allah, wal an'ami, da dabbobi na ni'ima irin su raƙumi, saniya da sauransu, wal harasi, da kuma wato ainihin noma, su ne amfanin gona, shinkafa, gero, masara da sauransu. Zalika mata'ul hayatud duniya. Allah ya ce waɗancananka waɗannan da aka lissafa ba komai ne rayuwar duniyar faface su. Wallahu indahu husnul ma'ab. Kyakkyawan sakamako, kyakkyawar makoma tana ga Allah madaukakin sarki buwayi gagara misali. Idan muka ɗauka kamar yadda Allah yake cewa zuyina linnasi hubbi shahawati, shine husnul hubbi ilaihim ko husina wa hubbiba ilaihim, an sanya musu, an ƙayata musu su mutane abin da yake na sha'awa a cikin zukatansu, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin, idan muka ɗauki abin da yake na ƙawatawar, Allah yake cewa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'maluhum fahum ya'mahun. Allah yake cewa haƙiƙa waɗanda ba su imani da Allah Tabaraka wa ta'ala ba, ba su imani da ranar lahira ba, an ƙawata na daga ayyukansu wanda ayyukan suke ruɗarsu, suke ƙawatuwa gare su, suke ganin sun dace a duniya. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗancananka suna halakakku, asararru ga barin wato ainihin dacewar duniya da lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Haka Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana dai a cikin abin da yake a cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki na in lokacin da Bilkisa alhuda-huda ya je ya gano ta suna bautar wani abu ba Allah ba, ya ce wajattuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'maluhum. Idan muka ɗauka yake cewa na je na same ta suna bautar wato abin da yake na rana ba Allah ba, sannan yake cewa wa zayyana lahum shaytanu, shaytan ya ƙawata musu ayyukansu. To ma'ana da ya zayyana shi ƙawatawa, ƙawatawa ta irin abin da yake na san rai, na zuciya, ko akwai kuma na ado a fili, mutum ya ado ko a ƙawata gida ko a ƙawata wani abu, wannan duk yana ɗaukan kalmar zugina. Kamar yadda ake amfani da kalmar Bahaushe ya ce a jikin allo zayyana, to kalma ce ta ado, a ƙayata abu. Allah ya sa mu dace. To wannan kenan, malamai sun yi bayani a cikin wannan ma'ana, inda wasu malaman kamar yadda aka ɗauko faɗin Umar ɗan Alkaɗabi, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa a dukkanin ado gabaki ɗaya ya tattare a nan duniya. Sai Allah ya saukar da faɗinsa inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha. Allah ya ce mun sanya ne kaɗai abin da yake na ado a ban ƙasa, amma ba ga baki ɗaya ba, ɗan abin da muka ga dama ɗan kaɗan. To wannan kenan. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana a wasu jama'a kuma suna ganin ai shedan ma yana iya ƙawata wa mutane, kamar yadda muka ja waccan aya ta Isa Bilqisa cewar shedan ya zayyana musu ayyukansu suke ganin sun dace.
Saboda haka idan muka ƙara ɗaukan hadisi wanda yake nuna mana ƙayata wani abu, za mu ɗau hadisin Muslim wanda ya rawaito a matsayin ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa haffatul jannatu bil makarihi wa hiffatul nari bil shahawati. An kewaye aljanna da abubuwan ƙi, ita kuma wuta an kewaye ta da abubuwa na so. Shine zaka ga dukkanin wani aikin alkhairi wahala ce da shi. Duk wani abu da za a ce wannan abu na alkhairi ne yana da wahala. Wani ma in ba a wasa ba ba zai iya ba, wani kuma halaka zai saboda ƙin yin wannan abu. Kamar yanzu ibadar azumin nan, idan ba wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufa ba, ga lafiyar ga komai, sai ce ni ba zan bai buya. In ba dan ƙarfin imani ba, ba yacce mutum zai wuni ya ci bai ci ba bai sha ba, tare da zai iya ɓuya ya ci ya sha ɗin. Amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare imaninsa. To irin wannan ƙawatawar, ga wahalar da take cikin azumi, ga wahalar da take cikin sallah, musamman da sanyi, ka haka za ka yi alwala ga tsananin sanyi ka fito masallaci, haka da damuna da sauran lokuta irin waɗannan da abubuwan da suke na wahala. To idan muka ɗauki wannan, tabbas aljanna an kewaye ta da abubuwa na ƙi wanda rai ba ta so. Addini yana da wahala. Sannan idan muka ɗauki ta kuma wuta, an kewaye ta da abubuwa na so. Shine idan ka ɗauka duk wani abu na ɓarna, za ga ba shi da wahala kuma daɗi ne da shi. Misali irin abin da yake na zina, za ga dai zina daɗi ne da ita aikace, amma bala'i ce a baɗininta da zahirinta. Idan ka ɗauka sata, in ka ɗauka shaye-shaye da sauran ire-iren waɗannan abubuwa, za ga a zahiri abu ne wanda yake mai kyau. To amma saboda shaiɗan ne ƙawata al'amarin, sai ya gan shi a zahiri mai kyau, amma daga baya kuma sai ya gan shi ba shi da kyau. Tunda kowanne yana da illoli. Idan ka ɗau illar shaye-shaye, za ga a zahiri mutum ya sha ya ji daɗi ya buge, daga baya kuma lafiyarsa tana taɓuwa, hantarsa na lalacewa, wanda kuma daga ƙarshe sai ya sanadin rayuwarsa. Haka idan ka ɗauka zina, idan mutum yana jin daɗi, lokacin da zai yi da na sani, lokacin da za a zo ana yi da 'ya'yansa ko matarsa ko wani abu makamancin haka, ƙanwarsa da sauransu, sai ya dinga jin ba daɗi, ko kuma ya je ya ɗebo cutar da a cikin zinar za ta zama ajalinsa. Haka sata, in mutum yana jin daɗi, lokacin da za ta zama ajalinsa da sauran ire-iren waɗannan abubuwa. Duk wani aikin ɓarna, Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To manzon Allah ya gaya mana wannan. Haka dai an ƙara wato rawaito wani hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake gaya mana a cikin abin da yake kuma na sha'anin, idan muka ɗauki nassin da ya nuna mana ƙarara minan nisa'i wal banina. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ban bar wata fitina a bayana ba ashaddu min fitnati jami'il ashiya'i minan nisa. Ban bar wata fitina a bayana ba sama da fitinar mata. Ba wani abu da ya kai fitinar mata a duniya. Babu wani abu da ya kai fitinar mata. Wannan ruwaya kenan. Akwai wata kuma ruwaya da yake cewa ma taraktu li ummati fitnatun ashaddu min fitnatin nisa. Ban bar wata fitina a bayana ba sama da fitinar mata. Ɗayan ruwayar kuma ban bar wata fitina a bayana ba sama da fitinar da maza za su ke fuskanta daga mata. Saboda kaidin mata. An ce wani malami wani lokaci ya taɓa rubuta wani littafi, sunan littafin Kaidin Mata. Ya rubuta, yana rubuta, sai da ya gama rubuta gaba ɗaya, shikenan sai ke nuna matarsa, ai gashi yana jin daɗi ya gama rubuta Kaidin Mata. Sai ta ce muga, tana karɓa sai ta duba, ta ƙara duba, kawai sai ta wulla cikin rijiya. Sai ta ce ka rubuta wannan kaidin? Ta sa dariya, ce shi bai san da wannan kaidin ba. To idan su kaidin mata yana da yawa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a kisar Annabi Yusuf, inna kaidukunna azim. Kaidin mata, lokacin da Zulaiha, matar sarkin kwamandan sarkin Misra, lokacin da Annabi Yusuf yake gidanta, sai ta aika aka kira shi. Bayan da ta sa aka kira shi, duk ƙofar da ya shigo sai ta sa a kulle. Yana shigowa, sai da ya shigo ƙofofi 12, yana shigowa inda take, ta sa aka kulle, ta bujiro masa da kansa da kanta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da shi. To Allah yake faɗa a cikin lokacin da aka zo ana duban wane ne mai laifi, sai shi mijinta yake cewa inna khaidukunna azim, lalle kaidin ku mata mai girma ne. Duk da wasu matan sun ce a su ma maza suna da kaidi. Eh, tabbas maza suna da kaidi, amma mace ɗaya za ta iya haɗa kaidin da maza 10 za su halaka, namiji kuma bai isa ya haɗa kaidin da mata 10 za su halaka ba. Dole idan namiji zai kunna kaidi sai ya haɗu da ɗan uwansa sun yi shawara, a shawarta can idan aka yi kaidi kaza da kaidi kaza me kake gani za a yi, sai an haɗu. Shi sa za ka ji idan ma za a ce misali in muka kalli abin da yake na ƙalubale ga mata, sai a ce namiji ɗaya baya iya wa mace fyaɗe, sai an haɗu maza biyu ko uku sai ka ji an ce an yi wa mace fyaɗe. Amma idan mace ɗaya ta ga dama sai ta yi wa namiji 10 ma fyaɗe ba ɗaya ba da makircinsu. To wannan kenan idan ka ɗauka daga cikin abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya, manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana. To amma hakan su malamai sun ce su mata ɗabi'atan ɗinsu ya zamanto wata ɗabi'a ce wacce ta sha bamban da irin ta maza, wacce ita akwai halaka a cikinta. Su a kankin kansu suna faɗe, su mata suna cewa makircinsu da kaidinsu yana da yawa, wanda idan nan mace ɗaya, mata biyu aka haɗu zuwa uku, shaiɗan ma guduwa yake ba su gudu saboda girman kaidinsu. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai sanya kuma namiji shine da izza a kansu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka malam yake cewa a cikin abin da yake na izza da kaidi na mata, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shi fitina ne ga mutane. Sannan malamai suka ce a cikin fitinar mutane maza da fitinar mata da fitinar abin da yake na 'ya'ya, mafi girman fitina shine fitinar mata da fitinar 'ya'ya ko fitinar yara. Domin su mata suna iya haifar da yanke zumunci, qadi'atul rahimi, suna haifar da yanke zumunci. Mace in ta ga dama matarka sai ta hana ka, ta yanke zumuncinka da mahaifiyarka, ko ta yanke zumuncinka da 'yan uwanka maza ko mata, ko ta yanke zumuncinka da wasu mutane masu muhimmanci a rayuwarka. Ni na ga mutumin da mahaifiyarsa, matarsa ta raba shi da mahaifiyarsa. Yana gidan da suke a zaune ya kori mahaifiyarsa, ni na gan shi da idona saboda kaidin matarsa. Daga baya kuma ya dawo yana kuka da dana sani da kansa. Kuma 'ya'ya suna iya hana mutum wato sada zumunci, suna iya hana mutum yin alkhairi da sauran ire-iren waɗannan abubuwa. Wallahu musta'an, Allah ya sa mu dace. Sannan abu na biyu ko abu na uku, dukiya. Dukiya ita ma tana iya ruɗar mutum daga ƙin aikata alkhairi, tana iya hana mutum sada zumunci, tana iya hana mutum dukkanin wani nau'o'i na aikin alkhairi. Sai mutum ya dinga jin saboda ina da dukiya sai dai a bi ni ba daina ba. To saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana waɗannan sun zamanto daga cikin abubuwan da suke na halaka. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin wannan bayan walbanina walbanati da 'ya'ya mata wal qanatiril muqantarati min az-zahabi. Idan muka ɗau hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa dukkanin mutumin da ya tarbiyyanci 'ya'yansa mata guda biyu ko uku ya aurar da su har zuwa gidan miji, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai saka makanta masa da shiga aljanna kai tsaye babu hisabi saboda tarbiyyar da ya musu. To saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya fawwale dukkanin hanyoyi, shine ta hanyar roƙonsa ya biya maka buƙatunka na tarbiyyar 'ya'ya, domin in ba shi ba wanda zai iya tarbiyyar 'ya'ya. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka wasu malamai suke cewa auladuna fitnatu. Wasu malamai suka ce 'ya'yanmu fitina ne a gare mu. In ashu fitnatuna, idan su muka rayu tare da su su fitine mu. Sai ka jin kana da 'ya'ya sun zame maka hawan jini ko wani abu makamancin haka sun dame ka. Idan da gida sai kai ta bari bari, bari can, bari can, bari can, sai su zama hawan jini gare ka. Wa in matu, in suka mutu, mala yake cewa ahzanina ko ahzuna, sai mu yi damuwa mu ji baƙin ciki saboda rashin 'ya'ya. Akan ce gida idan da 'ya'ya yana daɗi, in babu 'ya'ya baya daɗi. Idan da 'ya'ya kai ta bari bari, idan babu 'ya'ya kuma sai ka ji duk kai kaɗai abin ya dame ka. Wannan kenan. An ƙara rawaito wata maganar daga malaman hikima sukan ce la tazawwajun nisaa li husnihunna fa asa husnuhunna an yuradduhunna.
Wala tatazawwaju wala tazawwajuhunna li amwalihunna fa asa amwaluhunna an tadi'uhunna walidhalika tazawwajuhunna ala ad-dini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewar kada ku auri mata saboda kyansu. Idan kuka auri mata saboda kyansu, watakila kyan nasu ya zo ya rabu da su, ya bar su, su zamanto kuma kun daina son su. Sannan kada ku auri mata dukiyarsu, ta yi dukiyar ta zo ta ƙare, ku ji kun daina son su. Manzo Allah yake cewa ku auri mata don addinin su, za ku yi rayuwa da su ɗaukakin sarki kuma rayuwa mai daɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka wannan duk ya ƙunshi abin da ya zo a nassi na Alƙur'ani da kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda bayan wannan, idan muka ɗauki abin da yake na rayuwa ta duniya, tana da daɗi, kamar yadda Allah yake gaya mana, mafi alkhairin rayuwar duniya shine mutumin da Allah ya bashi mace ta gari, mace ta gari, mace mai kirki, mai alkhairi. A wata ruwayar hadisin yake cewa khairun nisa'i in nazarta ilaiha sarratuka. In kai duba zuwa ga mace mafi alkhairi, sai ka ji farin ciki a ranka, ka ji ta burge ka. Wa in gifta anha, in kai nesa da ita, hafazatuka, za ta kiyaye ka, fi maluka, a cikin dukiyarka, wa nafsuha, da kankin kanta, ba za ta kawo wani ba, ba za ta kima albazazzaranci da dukiya ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisin kuma yake cewa mafi alkhairin duniya, in ji manzon Allah, shine a baka gida mai kyau, a baka mace ta gari mai tarbiyya da hankali na addini, sannan kuma a ɗauki ‘ya'ya masu hankali masu nutsuwa a baka, sannan kuma a baka abincin da zaka ci. Wannan an baka dukkan alkhairin duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace, ya babu dukkanin alkhairin duniya da lahira. Saboda haka a ƙarƙashin wannan aya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana idan a cikin abin da yake na wal khailul musawwamati, shine wato ainihin dawakai masu kiwo ingarmomi wanda ake fita yaƙi da su, kamar yadda Allah yake rantsuwa da lokacin da suke fita da kofatan doki, wal adiyati dhabaha fal muriyati qadaha fal mughirati. Lokacin da suke fita da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da asuba za su fita ɗaukar kalmar Allah. Lokacin idan doki ya taka ciyawa, ciyawa sai ta bushe, ta kama hayaki, ta zama toka. Shine Allah ya rantsuwa da kofatan doki da lokacin da doki suke fita zuwa ɗaukar kalmar Allah. Manzon Allah ya ce lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu, an bujiro masa da dukkanin dabbobin hawa, sai ya zaɓi doki. Da ya zaɓi doki, sai Allah ya sanya wa doki alkhairi da albarka. Daga cikin alkhairi da albarkar doki, duk mai kiwon doki, Allah Tabaraka wa ta'ala baya hana shi abin da yake na arzikin duniya. Ko da dai bai samu yalwar arziki mai yawa ba, zai samu abin da zai ci da dokinsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan malamai suka ce daga manzon Allah dai sallallahu alaihi wasallama, inda doki yake, shedan baya bujirowa gurin, saboda alkhairi da albarkar doki. Saboda shi doki, duk da kaga an yi saɓani a cikin cin doki, wanda mu mazhaban mu ta Malikiya ba mu cin doki. Da za a yanka doki a gaban mu ko a soya a ba mu ci, ba za mu ci ba. Amma malaman da suke ɓangaren mazhabar Imamu Ahmadu bin Hanbali da mazhabin Ahlul Hadisi, su a gurinsu ya halatta a ci doki, suna yanka doki su ci. Wanda idan muka ɗauki abin da ya faru lokacin manzon Allah su salama na abin da yake tafiya da al'ada, mu ba al'adar mu ba ne. An kawo manzon Allah damo ko dila, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ni ban gani a garin mu ana ci ba, a Madina ne aka bashi, ya ce a Makka ni ban ga ana ci ba, ya ce shi ba zai ci ba. To saboda haka ire-iren wannan kamar mu ne, kaga an karanta cin kwado halal ne, amma kai ba za ka iya cin kwado ban an baka, saboda ba al'adar garin ku ba ne. Amma dai kamar fara da muka taso muka ga ana ci, za ga irin wannan ana iya ci. Kaga kamar kifi wanda yake shi ma halattaccen nama ne, wanda yake koda ya mutu ma halattacce ne. To amma ba za ka iya cin kwado ba, tare da cewa duk abin da yake ruwa manzo Allah addini ya halatta maka shi cewar za ka iya ci, amma kuma sai ya ga ba komai din zai ci ba saboda al'adar gari. Allah ya sa mu dace. To saboda haka game da doki, manzo Allah ya ce abubuwa uku wajibi ne a koye su. Na farko shine doki, wasan doki, saboda fita kalmar ɗaukar kalmar Allah. Da yanda sahabbai suke, kowa za ka same shi da doki.
Wani doki biyu, uku, idan za a fita ya ɗau ɗaya ba wasu sahabban ragowar. Zamani kuma yanzu sai zo dawakai sai gidan sarauta ko masu unguwanni, hakimai, dagatai da sarakuna. Amma sauranmu sai ga mutum da keke dan abin hawa da mota, mashin da sauransu. Allah ya samu dace. Amma dai abin da musulunci yake nufi shine shi a saboda ɗaukar kalmar Allah ake mallakarsa. Tunda a lokacin ana iya mallakar jaki, alfajari, wanda su ba a yaƙi da su, sai dai ɗaukan kaya daga wani gurin zuwa wani gurin. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi yake gaya mana a wata ruwayar hadisin, wanda Allah ya sa ya mallaki doki yana da alkhairi, Allah zai azurta shi da alkhairi, yana da albarka a cikin rayuwarsa, Allah kuma zai tsare shi daga wato ainihin tsaraitar duniya. Sannan Allah kuma zai tuhume shi idan ya wulaƙanta wani dokin. Na taɓa ganin al'adar wasu mutane, idan mace tana idan doki ba shi da lafiya, za a kawo macen, ko in yana ciwon ciki, sai a kawo macen ta ƙetara wannan dokin, ta tsallaka sau ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar zuwa 10. Idan ta tsallaka kafin 10 dokin ya tashi, to ba taɓa wai zina ba. Idan kuma ta tsallaka sau 10 dokin bai miƙe ba, to ta taɓa zina. Wannan al'ada ce wanda ta yiwu ya zama haka ne, ta yiwu kuma ya zama ba haka ba ne. Ta yiwu kuma abin da Allah ya ƙaddara dokin a tsallaka kuma ya zo bai tashi ba, tare da cewar kuma ba taɓa zina ba, haka Allah ya ƙaddara. Tare ta iya yiwuwa kuma ya zama ta yi zinar a na ɗaya biyu ma dokin ya tashi. To kaga wannan duk Ubangiji yana iya ƙaddarawa, ƙaddarawa ce ta Ubangiji, Allah ya sa mu dace. Sannan wal an'ami, da dawakai wanda suke irin su akuya, tinkiya da sauransu. Manzo Allah ya ce duk gidan da akuya take, wannan gidan akwai albarka. Shi sa a nama ma in kana cin nama zaka ji naman akuya yana da daɗi sosai. Naman shanu da naman raƙuma suna sa ciwon jiki ma da sauransu. Manzo Allah yake cewa ittakazi ghanaman fa inna fiha barakatu. Ku riƙi naman tumaki da akuyoyi domin a cikin su akwai albarka. Sannan wal harasu, noma. Manzo Allah sallallahu alaihi yake gaya mana a cikin hadisi wanda yake ce mana wanda duk yake noma yana da alkhairi mai tarin yawa. Ga albarkar noman da yayi tare da zakkar da ya fitar, tare da kuma ciyar da mutane da yayi, tare da cewa inda ba dan ya noma ba, ba za a samu ci ba, to yana da ladan wannan noman da yayi. Domin su manoma suna da alkhairi mai girma da tarin albarka, sai dai babu alkhairi da albarka ga manomin da baya fitar da haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka malamai suka ce a cikin wannan abubuwa guda huɗu ko sama da huɗu da aka lissafa, zakarallahu ta'ala arba'atu asnafan min malik, Allah ya ambaci nau'o'in dukiya guda huɗu. Kullu nau'in min malik, kowane nau'i daga cikin dukiya, ya tamulu bihi sunfun minan nasi, yana jarraba, yana karkata tafiya daga gurin mutane. Amma zahabi wal fiddati, daga abin da yake na zinare da azurfa, fa yatamilu biha tujjar, ana tafiya ai kasuwanci da su, ko kuma su rayu a hannun 'yan kasuwa, ko kuma su yi asarar su. Wa ammal kailul musawwamati fa yatamilu bihal muluku, amma kaga shi abin da yake na dawakai, su wato wanda suke masu mulki su suke amfani da shi. Wa ammal an'amu, amma kaga abin da yake na dabbobi, fa yatamilu biha ahlul bawadi, 'yan ƙauye su suke amfani da abin da yake na dabbobi, su ne Fulani da abin da ya kama da haka. Wa ammal harasu, amma kaga abin da yake na noma, fa yatamilu biha ahlur rasatiqi, 'yan ƙauye wanda suke noma su kuma su ne wanda suke kula da abin da ya shafi arzikin noma. Fatakunu fitnatu kullu sunfin fi nau'in ladhi yatamilu. Manzon Allah ya ce a cikin abin da malamai suka ce, kowanne fitina ne daga cikin sulfin da aka lissafa ga ma'abutansa. Musamman malam yake cewa fa amman nisa'u wal banuna, amma kaga abin da yake na mata, wal banuna da ƙananan yara, fitnatul lil jami'i, suna fitinar kowa, suna fitinar kowa, maza da mata. Ya in dai aka ce mace ce da ƙaramin yaro, mai iya musu sai Allah Tabaraka wa ta'ala, mai kula da su sai Allah Tabaraka wa ta'ala. To duka suna fitina. Za ka samu an a fitini mai dukiya da ƙananan yara ko da matarsa.
Za ka iya samu a fitini mai mulki da abin da yake da mata, musamman ma masu mulki da masu dukiya sun fi kowa son mata su kuma. Duk da wasu suna cewa wai malamai sun fi kowa son mata, wanda sharri ake wa malamai. Duk da dai za ka ga mafiya yawa gidan malamai an fi auren mata, ka ga malami da mata huɗu ko uku ko biyu. Zai wuya ka ga malami da mace ɗaya, sai ɗaiɗai daga cikin malamai. To amma dai abin da yake mafi rinjaye, masu iyawa mata ai sai masu kuɗi da masu mulki. Su kansu mata sun fi son gidan kuɗi da mulki, domin idan babu jin daɗi ai ba za a iya rayuwa ba. Su kuma yanda Allah ya yi mata 'yan jin daɗi ne, ba za su iya rayuwa inda ba jin daɗi ba. A ce nan kawai za su yi rayuwa a ci garau-garau, wallahi yau da gobe rigima ma kaɗai ta ishe ka. Amma ko ba don Allah ba, idan aka samu jin daɗi mace tana iya haƙura da wasu abubuwan. A ba inda yake fitina, wata take cewa, wata malama muna hira da ita take cewa mafi fitinar abin da mata suke ƙorafi shine su samu gidan masu kuɗi da aure suna rayuwa, amma kuma wannan gidan ba a ba su haƙƙin auratayya, amma ga dukkanin jin daɗi, za a ci da safe mai kyau, a sha da rana mai kyau, da daddare, amma shi mai kuɗin ko mai wannan ɗin yau yana wancan ƙasa, gobe yana wancan gari, bai da lokacin iyalinsa. To mata suna kuka da wannan, saboda idan mace ta ci ta ƙoshi ba abin da take buƙata sai namiji. To kaga dole ta shiga fitina idan ba a samu wannan ba. To haka gidan masu mulki, a nan ake samun jin daɗi. To idan ba duk gidajen wannan ba, gidan talaka ne sai da raka da haƙuri, yau da rigima, gobe da faɗa, jibi da haƙuri, don soyayya babu ita. A gidan masu kuɗi da masu mulki ake ɗan kwata soyayya bayan aure. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Haka ƙananan yara, shi yaro yana da al'ala, in ba a gidan masu da shi ba a iya samun wadata yaro. Ba a iya samun wadata yaro da duk abin da yake buƙata na kayan more rayuwa da abin da yake na wasa da nishaɗi, domin yaro yana son nishaɗi, ƙaramin yaro. Shi sa za a ga a gidan masu da shi sai a sa irin kayan wasan yara, lilo da sauransu. Allah ya sa mu dace. Wani lokaci an taɓa sa wata magana daga cikin maganganun mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi a wancan zamanin, cewar su wanda yake gidajensu ba yalwa, talakawa su daina barin 'ya'yansu na fitowa waje. Wanda shi kuma al'adar talaka za ga mafi yawan lokaci ma 'ya'yansa a waje suke yawan rayuwarsu. Za a ga da safe ne da an ci, in ba makaranta ba to an fito ƙofar gida, saboda cikin gidan ba yalwa. Za ga shi ko mafi yawan 'ya'yan masu kuɗi ko 'ya'yan mawadata, za ga su kuma ba su fiye fitowa ba, saboda cikin gidan akwai yalwar da za a yi wasa da sauransu. To wannan duk abu ne na ƙaddarawar Allah Tabaraka wa ta'ala da yake gaya mana na zuyina linnasi hubbu shahawati, duk ya shiga ƙarƙashin wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka Allah yake cewa zalika mata'ul hayatid duniya, wannan dukkanin jin daɗi ne na rayuwar duniya, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake fawwale shi ga dukkanin wanda ya so, ya ba wanda ya so, ya jarrabu wanda ya so. Za a iya baka kuɗin, a baka mace masifaffiya mara mutunci, ta yi ta fitinarka, kasuwancinka ka ji kana yi amma hankalinka ba jikinka yake ba, saboda fitinar matarka. Za a iya kuma jarrabarka da talaucin, sai kuma a baka 'ya'ya na gari. Za a iya kuma jarrabarka duka biyun, a haɗa ma arzikin a baka 'ya'ya na gari. Za a iya jarrabarka kuma ga talauci ga 'ya'ya na banza. Duka Allah Tabaraka wa ta'ala bayan da bayi, domin sha'anin nasa ne. In yayi kuma ba yana nufin tsana da ƙiyayya ba. Allah ya sa mu dace. Ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewar abin da yake mafi girma ga ɗan adam shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙawata masa gida na gari, ya bashi mata ta gari, ya bashi 'ya'ya na gari wanda za su zamanto suna yi masa addu'a, sannan kuma ya jarrabe shi da abin da yake na abincin da zai ciyar da iyalinsa. An tambayi Anas ɗan Maliku ko Sahalu bin Abdullahi, an tambaye shi cewar wani abu ne mafi girman daɗi a duniya da albarka. Shine yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka ikon biyayya daga cikin abun da ya wato ainihin jarrabe ku a kansa, wanda ya ce ku yi, ku yi, wanda ya ce ku bari, ku bari. Domin in ba wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare ba, babu wanda zai iya kau da kansa daga zina. In ba wanda Allah ya kau da kansa ba ya tsare, babu wanda zai iya tsare kansa daga sata, na dukkanin abubuwan nan da aka lissafa.
Shine Bahaushe yake cewa in aka ce ka fiye son mata, wai raina ka akai. Don ba wanda baya son mata. In aka ce ka fiye son kuɗi, raina ka akai. Kowa na son kuɗi. Wannan kuma su ne jin daɗin rayuwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wadata mu, ya sa mu dace. Saboda haka wannan aya ta ƙunshi abin da Allah yake nuna mana cewar wannan shine jin daɗin rayuwar duniya gaba ɗaya. Wani abu ba wannan ba, koma bayan haka ne. Wannan kuma ya zamanto raddi ne ga abin da yake na mushrikai da suke jin cewar wanda ba shi da wannan duk abubuwan da aka lissafa koma baya ne, a lokacin da su ko musulmai sun samu naƙasu daga dukkanin wannan jin daɗin. Lokacin sun yi hijira, sun bar matansu, sun bar 'ya'yansu, wasu sun bar dukiyoyinsu a cikin garin Makka, sun tafi Madina. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. To sai suke goranta wa musulmai, suke cewa ai ba su da komai. To sai Allah ya ce mi?
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Na'am.
جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana, kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, duk da suke wannan kuri suke cewa suna da waɗannan abubuwa, unabbi'ukum, bana ba ku labari ba, bi khairin min zalika, daga abin da yake mafi alkhairi daga waɗannan abubuwan da aka lissafa na jin daɗin rayuwar duniya, na mata da 'ya'ya da dukiya da noma da kiwo da sauransu. Allah ya ce min zalika, daga wannan, lillazina taqaw, ga amma kadai waɗanda suka yi imani, tunda wancan kowa yana da shi a duniya, inda rabbihim, ga Ubangijinka, jannatin, akwai wata korama, wata lambu, tajri, tana gudana ta ƙarƙashi, min tatiha, ta ƙarƙashi, al'anharu, koramai masu girma. Akwai koramar zuma, akwai koramar madara, akwai koramar ruwa mai daɗi, akwai koramar shayi, akwai koramar duk abin da ka sani wanda yake na daɗi, akwai koramar su, in ji Allah. Suna gudana ta ƙarƙashin aljannatai. Da kare cewar ina buƙatar shayi, kawai sai ka ga shayi mai zafi ya zo zuwa gare ka. Da kare cewar ina buƙatar madara, sai ka ga madara. Idan mai zafi kake buƙata madara, ko mai ɗumi, ko laban mai daɗi, mai sanyi-sanyi, mai garɗi, sai ya ganta. Ka in ma rufai da kake so, kawai sai ya ganta ta zo a lokacin. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana a cikin gidan aljanna akwai abubuwan da suke mutashabihan ne, da suke kama da abubuwan duniya. Duk abin da aka baka a duniya akwai makamancinsa a lahira, amma na lahirar ya fi daɗi. Eh, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Idan za a baka alewar lahira, ba irin ta duniya ba ce. In za a baka goruban lahira, ba irin ta duniya ba ce. Musamman mata sun fi son irin wannan. Haka idan za a baka, musamman ga yara, akwai lilo da sauransu a aljanna da sauran ire-iren waɗannan. To saboda haka a aljanna kuma babu abin da yake na cefane, babu abin da yake na aiki ko aikatau ko wani abu makamancin haka mai wahala. Babu hasada, babu kifaɗi, ba mugunta, ba cuta, ba duk wani abu wanda yake mara kyau, babu shi a aljanna, sai daɗi da ni'ima. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. Bayan dawwamar kuma, wa azwajun mudahara, akwai wasu mateku, matekun da ba sa jinin al'ada, ba sa haihuwa irin ta duniya, ba sa dukkanin abin da yake na wahala a can lahira. Tsaftace suke cikin tsari da girma da karamci. Ba irin duk da matan duniya idan sun shiga aljanna su ne wanda ake lissafawa. Wasu malaman suka ce abin da ake lissafa azwajin mudahara su ne matekun aljanna, hurul ini da za a bai ma kowa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kai mu cikin gidan aljanna. To idan aka bai ma kowa wannan hurul inin, za su zamanto mudahara, tsarkakakku. Idan ma na duniyan ne, su ma haka za su zamanto tsarkakakku. Eh, ba nan ka gama ce haihuwa ɗaya biyu ta watse ba. A can babu wannan. A killace a karace suke. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Lilladina taqaw, kadai ga wanda suka yi taqawa, gare su Allah madaukakin sarki ya tanadi wannan. Waridwanun min Allah, da kuma yarda daga Allah madaukakin sarki. Wallahu basirun bil ibad. Allah madaukakin sarki Mai kawaici ne da kau da kai da abin da yake na aikin musulmai a duniya da wanda ba musulmai ba. Allah mai kau da kai ne ga barin dukkanin ayyukan da suke aikatawa. To idan muka ɗau wannan, akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa idan an je aljanna, su matan aljanna ɓargonsu kana iya hangen abin da yake na hannunsu daga nan, za ka iya hangen baya, kamar yadda kake iya kallon ledar fiya wata, za ka ga kana kallo ciki har kana kallo waje. To haka wannan matan suke. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana su mata ne wanda ba sa jinin al'ada, ba sa jini na haihuwa, a tsaftace suke, a tsare suke, in ji Allah Maɗaukakin sarki. To an tanade su ne ga muminai kaɗai. Gwargwadon aikinka, gwargwadon irin matan da za a baka a lahira. Gwargwadon girman karatunka ga Ƙur'ani, haddarka ga Ƙur'ani, girman ibadarka, girman irin abin da za a baka. Wani za a bashi mata 70, wani 70,000, haka haka, kowa da irin girman darajarsa da irin girman darajar matansa. Kuma ita lahira ba irin duniya ba ce. Ya tabbata cewar mutane, mala'iku su ne 'yan aikin lahira. Mutanen kirki suna cikin gidan aljanna, duk wata wahala hisabi bayan an huce da duk abin da yake za su je su tadda Allah Maɗaukakin sarki. Bayan nan sai Allah ya ce wa ridwanun min Allah, akwai wata yarda daga Allah. Sai sahabbai, sai 'yan aljanna gaba ɗaya su ce, ya Allah, wai akwai wata yadda ce bayan wannan aljannar da aka bamu? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya tabbas akwai wata yardar da tafi wannan. Ai wannan ba komai bace a cikin yardar. Wannan ɗan kaɗan ne daga cikin ni'imar Ubangiji. Shine Allah Maɗaukakin sarki. Lillazina ahsanul husni wa ziyada. Allah ya ce ga waɗanda suka zamanto sun yi aiki na ƙwarai a nan duniya, to akwai wani ƙarin kyautatawa gare su, shine ganin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da idan muka ɗau fassara irin ta malamanmu na asha'ira, sai a ce wato ganin yardar Allah a ranar alkiyama, ganin yardar Allah, manzon Allah ya ce kamar mutum ne da yanda yake ganin wata, kamar mutum ne da yanda yake ganin wata. Idan za a ga wata, baka cewa wane ka, musamman daren 14, ba za ka ce wane gyara ka kare mun bana ganin watan nan ba. Komai girman abu ko in ka matsa za ka hangi watan nan. To kamar haka mutane za su ga rahamar Ubangiji a ranar alkiyama, wannan yardar da Allah ya ambata mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu daga ciki, ya sanya mu daga cikin masu ganin wannan yarda tasa. Kamar yadda Allah yake gaya mana a wata ayar, wa inda yake faɗa ga muminai cewar jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adnin wa ridwanun minallahi akbar. Allah ya ce akwai yarda mai girman gaske katuwa daga Allah Maɗaukakin sarki zuwa ga muminai wadda Allah ya tanada. Allah ka sanya mu masu rabautuwa da wannan yarda tasa. Allah ka sanya mu masu gani, masu gamdakatar da lahira da aljanna baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Na'am.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana alladhina yaquluna rabbana, su dai waɗannan muttaqai masu imani da sallama lamarinsu zuwa ga Allah, suna yaquluna, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana, cewar mu haƙiƙa amanna, mun yi imani da kai, faghfir lana, ka gafarta mana, zunubana, zunubanmu, wa qina azaban nar, ka gafarta mana, ka tsare mu daga azabar kabari. Asabirina, sai Allah yake gaya mana su waɗanda suke neman wannan gafara, suke neman Allah ya yafe musu, ba wasu ba ne, su ne asabirina, masu haƙuri daga dukkanin wani bala'i da ya same su ko alladhina idza asabatuhum musibatu qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda in wata musiba ta same su sai su ce qalu inna lillahi, daga Ubangiji ne, Kuma Ubangiji ya jarrabe mu, shi zai canza mana daga abin da yake mafi alkhairi. Misali, irin waɗannan ibtila'i da suke faruwa a jihar mu ta Kano, Allah ka kiyaye, irin gobara da ake ta fama da ita a Kano. Jarrabawa ce. Wasu wanda ba su gane menene addinin Allah ba sukan ce wai mutum baya zakka ne. Ai shi Allah madaukakin sarki ba haka yake tsarinsa ba. Ya riga ya gaya mana in ya ga dama, in ya ga dama, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa samarati wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa Bashir sabiri. Allah ya ce idan muka ga dama za mu jarrabe ku daga abin da yake na mutuwar 'ya'ya, da jarraba ta wato annoba, da jarraba ta abin da yake na tawayar dukiya, da abin da yake na ibtila'i na amfanin noma. Allah bai yi sharaɗi ya ce da wanda yake ba da zakka ba zan jarrabe shi ba. A'a, idan ka faɗa haka ma ka tawayi imaninka, domin manzon Allah ya mana mafi girman jarrabawa su ne annabawa. Domin ka koma, babu wasu wanda aka jarraba kamar annabawa. Ka ɗauki jarrabar da aka yi wa Annabi Musa da aka fitine shi da annabi ay da Fir'auna. Idan ka koma Annabi Zakariya, Annabi Yahaya, ka koma manzo sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu, irin jarrabawa da aka yi mai. Manzo Allah ya ce idan annabi zai zazzaɓi ko a kankin kansa, manzo Allah ya ce ni ana mun zazzaɓin mutum biyu, zazzaɓin mutum biyu manzon Allah yake. To kaga ashe ba sharadi ba ne na wai in baka zakka ko baka sadaka wai jarrabe ka. A'a. Mafi girman wanda ake jarrabawa annabawa ne. Manzo Allah ya ce summal mu'min, sannan mu'minai, sannan wanda suka biyo bayan su har zuwa irin mu wanda imanin ma ga munan ga munan ne. To Allah madaukakin sarki ya sanya wannan. To haka idan wai sharaɗi ne na wannan, to da dukkanin kafirai ba za su zamanto sun rabota da jin daɗin duniya ba. Sai Allah ya sanya a sharaɗin kawai shine girman imaninka, girman jarraba da za a yi ma. Don baka zakka ba shine sai a ce an gobare maka gidanka ko kamfaninka ko gonarka ko wani abu ba. Ba haka ba ne. Allah bai sanya wannan sharaɗin ba. Eh, kuma ta iya yiwuwa wannan ɗin baka zakkar sai ka fi kowa jin daɗi da cin riba ma a cikin kasuwanci ko noma. A ta iya yiwuwa kuma sai Allah Maɗaukakin sarki wancan da ya fi kowa zakka sai Allah ya jarrabe shi. Ashe kaga jahilci ne ka ce wai dan shagon mutum ya ƙone ka ce wai baya zakka ne. Sanda zai zuwa zai gaya ma? Ai ba sanda zai zuwa zai fito ya ce ni wane dan wane zan yi zakka ba, haka ba ne. Akwai da yawa daga cikin wanda suke zakkar suke fidda ayyuka na alkhairi, zaka samu kuma sun samu wannan ibtila'i. Kaga jarrabawa ce kenan daga Allah. Saboda haka mutane mu daina irin wannan banzan faɗi, ba shi da amfani. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Abinda Allah ya ce, idan abu ya same ka na musiba na bala'i, ka yi haƙuri ka fawwala wa Allah lamarinka. In ka fawwala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ninka maka ninkin ba ninkin abinda ka rasa. Ta yiwu idan ya tashi jarraba ka sai sa dukkan ambaliyar ruwa ya tafi da gonarka. Idan ka yi haƙuri sai ka ga abin da za ka samu wanda zai biyo baya, sai ka ga ya ninka ninkin ba ninkin abin da ka rasa. Manzo Allah ya ce ko kuma Allah ya ɗaukaka darajarka da wannan abin da ka rasa. Da ba a san ka ba sai ka fito kai shura ka fi kowane ɗan kasuwa ko kowane manomi. Kaga wannan duk idan mutum ya haƙuri, Allah madaukakin sarki zai saka makanta masa. Allah ka ninka musu abin da suka rasa, ɗan kasuwa da sauransu. Manzo Allah ya ce asabiri na su ne masu haƙuri, wasadiqina masu gaskiya, masu sallama lamuransu zuwa ga Allah madaukakin sarki. Dukkanin wani sallamawa kuma da duk taslimal jadal wanda yake ka ba wani jayayya, ka sallama cewa Allah madaukakin sarki shi ake sallama lamari. Wal qanitina masu qana'a, ma'ana masu taƙawa da sallama lamarinsu, jin tsoro zuwa ga Allah. Wal munfiqina masu ciyarwa. Akwai bayin Allah da yawa suke ciyarwa cikin Ramadana da wajen Ramadana. Zaka samu wani ba sai a iya watan azumin Ramadana yake ciyarwa. To idan ma wanda yake ciyarwa a cikin Ramadana ne, shi ma ciyarwa ce. Zaka ji mutum ya ce wai sai a watan Ramadana sai mutum ya zo ya ta wani kunu da ƙosai. To kai ka ba da kunu da ƙosa, dabinan ₦20 ma ba za ka iya bayarwa sadaka ba, amma ka ce wani yana ba da ƙosai da koko. To wannan abin shine girman arzikinsa. Kuma shi a kankin kansa yana jin wannan ya ƙure kyauta. Ba laifi tsakaninsa da Ubangiji, ba ka sani ba. Kai dai mai karɓa, an za a karɓa, karɓi ka ci ka sha, an ba za a karɓa ba ka bar shi.
Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka wal munfiqina, masu ciyarwa, ciyarwa ku kowace iri ce. Dabinuwa ce, ruwa ne, kamar yadda muka faɗa tun a farkon Ramadana cewar abin da Allah yake so manzo Allah ya faɗa na ciyarwa. Kowane irin sunfin ciyarwa kuwa, ko menene, amma dai mai ɗan daɗi daɗi, mai ɗan daɗi daɗi ya fi. Kowane baki yana son ɗan daɗi daɗi. Idan mai ɗan daɗi daɗi aka samu zai fi. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Akwai wanda za a ga shayi da biredi ake da madara, wani da kosai da sauransu da fanke. Wani gun kuma aran mama ya ce har da dankali da sauransu dai, kowa daidai ƙarfinsa zai. Wani gun shinkafa ce da fadika da nama, wani gun da miya da nama da salad da sauransu. Kowa ƙarfinsa zai. In kai ƙarfinka kai dan Allah, wallahi Allah zai karɓa. Ko ƙosan ka bayar, Allah zai karɓa. Idan kuma kai shinkafa da miya da nama da salad sai kai ba dan Allah ba, ina ruwan Allah da abincinka da namanka? Ba ruwan Allah da shi. Idan kuma ka ba da ƙosan da aka raina, ko ka ba da ƙosan da aka raina da kunun kai dan Allah, sai Allah tabaraka ta'ala ya karɓa, bai karɓi na wancan ba. Kamar yadda yake gaya mana a zakka ko ba Allah yana buƙatar luhumuha ba, ba naman ku yake buƙata, wala dima'uha, ba jinin ku yake buƙata. Abinda kai yake buƙata taƙawa kawai dan Allah. Ka sallama na yi dan Allah, ba dan wani ya gani ya ce aini mai yawan a Allah ka wadata mu, ka yassare mana, ka kyautata niyoyinmu. Saboda haka Allah ya ce wal mustaghfirina bil ashar, kuma su ne wannan fa duk siffa ce ta muminai, kamar da aka a tambaya can da Allah ya ce an tanada ga kanitai, kamar ka ce to su wane ne kanitan nan? Sai Allah yake siffanta mana su ɗaya bayan ɗaya. Wal mustaghfirina bil ashar, ya ce su ne wanda suke neman gafarar Ubangiji da lokacin, wato lokacin da alfijir yake ketowa. Wannan lokaci mun faɗa mun ƙara maimaita, lokaci ne mai girman gaske, mai daraja da ƙima a cikin Ramadana da wajen Ramadana. Domin Allah Maɗaukakin sarki a cikin hadisi wanda yake mai girma, idan muka ɗauka hadisi ne da ya zo da ruwaya guda biyu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa yanzilullahu azza wa jalla ila sama'i dunya kulli laylatan haina yamdu sulusul layl al-awwal fa yaqulu ana malikun ana malikun man zal ladhi yad'uni fa astajib la man zal ladhi yas'aluni man zal ladhi yas'aluni fa a'tihi man zal ladhi yastaghfiruni fa aghfir la fala yazalu kadhalika hatta yatlu al-fajr aw hatta yanfajiru subha. Allah tabaraka wa ta'ala, manzon Allah ya ce rahamar Allah tana sauka saman duniya kowane dare, kullum ƙarshen dare. Idan ka je kamar ka kasa dare gida uku, daga isha'i zuwa 10 zuwa 11, daga 11 zuwa 12 zuwa ƙarfe 1, daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 4 ko 5 na asuba. To daga 5 ɗin nan zuwa abin da za a yi na alfijir, duk abin da za ka yi, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mai kira ya kira. Allah yana cewa shine sarkin da babu wani sarki kamar sa, babu wani sarki irinsa. Shine mai kira zuwa ga cewar ina masu neman gafara ya gafarta musu, ina masu neman biyan buƙata ya biya musu bukatunsu, ina masu neman gida da kuɗi da mota ya ba su. Allah maɗaukacin sarki kenan. Wata ruwayar hadisin kuma da ba wannan ba irin wannan, Allah yake gaya mana cewar yana saukar da rahamarsa a kowane dare, ya sa mai kira ya kira cewar ina wanda yake neman duniya da lahira ya nema zan bashi. Shi sa ka je Bahaushe yana cewa wai ba faɗa da malam ba dare. Tabbas haka ne. Su malamai an fi siffanta su da tsayuwar dare, amma dukkanin wasu bayin Allah suna tashi su yi ibadar dare. Haka ma mai Ta'alimul Muta'allim ko a waƙen Imamu Shafi'i yake kawowa, idan mutum yana neman abu da rana a duniya yana ta yi yana ta karauniya baya tsayuwar dare, ke cewa fa innal jununu fununun, ya ce lalle ma hauka kala kala ne. Ka zo kana ta ɓata lokacinka da rana baka tsayuwar dare. Ko in ji Bahaushe ya ce yaro ɓata hankalin dare kai suna. Duk abin da kake nema in ka tashi da daddare wallahi za ka same shi. Manzo Allah yake cewa idan kana so, ba komai ne yake ɗaukaka darajar mumini ba face tsayuwarsa, qiyamuhu billahi, tsayuwarsa da daddare ita take ɗaukaka mumini. Sannan kuma me da taka tsantsan ɗinsa a duniya na gudun abin hannun mutane. To duk wanda ya auri wannan abu biyu, Allah tabaraka wa ta'ala zai ɗaukaka sha'aninsa.
To amma sai ka samu mutum ya kwanta tun farkon dare har ƙarshensa yana ta bacci har da yawon bacci don asara. Wanda malamai sukan ce lokacin da mutum dare na ƙarshe ɗin nan idan mutum ya tashi, manzon Allah ya gaya mana, ya koya mana duk yanda ake. Idan ka tashi akwai addu'ar da ake ta tashi daga bacci, akwai abin da ake, akwai wanke hannu, akwai yin alwala bayan tsarki, ka dawo ka yi nafulfuli, ka ci gaba da salatin annabi ko istighfari ko zikiri da sauran abubuwa wanda ka dai tsara yanda kai tsarinka. To wallahi in dai kana yin wannan, rayuwar duniyar nan ba za ta kuntace maka ba. Allah mu dai mun gode maka, alhamdulillah. Saboda haka ya zamanto cewar manzon Allah a cikin wani hadisin ya ƙara gaya mana daga Anas ɗan Maliku, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa amarna an nastaghfiru bisuhi 70 istighfara. Yace an umarce mu da mu yi istighfari 70 a kowane lokacin da alfijir zai keto. Wannan lokacin da alfijir zai keto, shi yasa idan ko hadda kake so ka yi, idan ka lazumci wannan lokacin zaka ke yawan hadda. Idan ko me kake nema dai a wannan lokacin, in ka tashi ka miƙa Allah Tabaraka wa ta'ala buƙata, zaka samu kowane irin abu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka a cikin abin da yake na wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawan tashi wannan lokaci. Har ma Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙadamahunsa suna tsagewa, shine kafafun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna tsagewa. Sai Nana Aisha take tambayar manzon Allah, ya Rasulullahi, wai ba Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta maka, ya ce inna fatahna laka fatahan mubina ba? Manzon Allah bai taba yin sabo ba, bai taba kuskure ba, amma Allah ya ce an gafarta mai wanda yayi da wanda zai yi, balle bai taba yi ba sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce afala akuna abdan shakura, bana zama bawa mai yawaita godiya ba ya Aisha? To ai umarni ne aka yi manzon Allah cewar fatahajjid bihi nafilatan laka, a sai an yaba asaka rabbuka, ko a sai an yaba asa rabbuka maqaman mahmuda. Idan kana so Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashe ka a matsayi abin yabo, matsayi mai girma wanda za a ce ran alkiyama manzon Allah ya hau abin hawansa da shiga mai kyau da dukkanin girma da aka faɗa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa ya tsaya ya raya dare, ya yi nafila da daddare. Har manzon Allah ya koma zuwa ga Allah yana tsayuwar dare. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace, Allah ka ba mu dacewa. Saboda lokaci za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuɓar harshe, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mu. Na tambaya. Ba tambaya.
Salati goma ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Istighfari goma, abin da muka karanta Allah ya ba mu lada.
Amin.
Kuskure kuma Allah ya yafe mana.
Amin.
Suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.